Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon barkanmu da sake kasancewa a cikin tasha Alkubra TV a cikin sabon shirinmu na tambaya da amsa, wanda Sheikh Abu Ibrahim Maji yake amsa tambayoyinku da kuke turowa. Akramakallah, muna muku barka da shigowa a cikin wannan shiri. Na'am, insha Allah tambayar mu ta farko a cikin wannan shiri, akramakallah, mai tambaya daga Abdu Abu Katsina. Yayin da yake cewa shin ko ya halatta mutum ya auri uwa ta kishiyar maman shi?
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الكرام. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da yake wannan tambayar da yake kamar kishiyar mahaifiyarsa.
Na'am.
To zai auren?
Zai iya auren ta.
Zai auren ita dai?
Ya ce ko ya halatta mutum ya auri uwa ta kishiyar maman shi?
Mahaifiyar kishiyar matar shi. Yawwa, eh. Wannan bai haramta ba. Sai dai mutanen ba za su iya ba. Eh, akwai haramci bis sababi, akwai bin nasabi.
Na'am.
Wannan bai cikin ko ɗaya. Inda sabab ne, sabab shine ya zamana kamata sarakuta.
Na'am.
Wannan sabab ne. Nasab kuma dangantaka tsakani. Babansu ne ya auri mata ko? Yawwa, shi kuma dama ai kaga inda shi na auren babansu.
Na'am.
Yawwa, sai auro kamar a ce amaryar babansu. To zai iya auren innata, bai haramta ba. Ƙwarai kuwa.
Bai haramta.
Ƙwarai kuwa.
Na'am. Insha Allah akramakallah, sai tambaya ta gaba daga Husaina, ok, to wannan babu suna ma.
Na'am. Na'am.
Abin da nake cewa shine, me yasa Hammad bin Hanafiya bai je tattakin Karbala ba?
Na'am.
Kuma ya san Imam Hussein alaihi salam zai tafi.
Muhammad Tattaki?
Eh, abin da dai tambayan aka rubuta kenan. Ya ce me yasa me yasa mai Hammad bin Hanafiya bai je tattakin Karbala ba?
Muhammad
Kuma ya san Imam Hussein alaihi salam zai tafi.
Ok, ina jin yaƙi da yake so magana.
Wanda ya shafi
Da yake lokacin da Imam Hussein alaihi salam zai fita Karbala, to ya yi bankwana da shi.
Na'am.
To ma'ana da yake da yawa ana yin wannan tambayar, na fahimta cewa suna tambaya ne akan me yasa bai bi shi ba. Alhali ko ya yi bankwana da shi. Wasu suna ganin ko ya munafurce shi ne ko maƙiyinsa ne, ba haka ba ne. Shi kamar Imam Hussein alaihi salam ya bar shi matsayin ya bar shi wasiya ne.
Na'am.
Ya bar mai wasiya a Madina da nake ji. Sai yake ce mashi ka kula da kaza da kaza da kaza, ya kawo mata takardu na wasiya ya bashi. Saboda haka wannan babu wani asar da ya nuna cewa ya ƙi bin shi ne ko don ƙiyayya ko wani abu. Ai daga ciki akwai alamun tausaya tsakanin su. Saboda ɗan uwa ne gare shi, babansu ɗaya. Lallai ba wani asar da ya kawo ga abin da ya sa bai je ba, kuma dai babu zargi gare shi.
Na'am. Insha Allah. Insha Allah akramakallah, sai tambaya ta gaba daga Abdulkadir Bala Zaria. Ya ce menene hukuncin cin naman doki a mazhaban Ahlul Bait?
Ok, shi cin naman doki makaruhi. Makaruhi. Jaki, doki cin naman su makaruhi ne, ba haram ba ne. In mutum ya ga yana da ra'ayi zai iya ci, bai ci haram ba.
Insha Allah sai tambaya na gaba yake cewa kwana nawa ne iyakar jinin al'ada?
To ita wannan tana da abin da shi jinin al'ada, abin da yake su a sunna da shi'a an sha bamban. Su sunna sun kai shi har kwana 15. A inda shi'a kuma aka ce a jinin al'ada yana da ƙaranci, yana da a mafi yawa. Ƙarancin shi bai kasa kwana 3 jere, ba a yin talfiki. Ma'ana an yi kwana ɗaya can an tsallake ɗaya an yi wani, an tsallake ɗaya an yi wani, a ce uku, a'a. Dole sai ya yi kwana 3 jere. Ƙarancin shi kenan. Sannan kuma mafi yawan shi kwana 10, bai wuce kwana 10. Idan ya kai kwana 10, to abin da ya sama ga 10 zai zama istihada ne. Idan kuma ya zama cewa ita wannan matan abin ne ce misali adadiyya, tana da adadin da take, to sai kwana 11. To in yi kwana 11 tun da ya wuce 10, to za ta koma ma al'adarta. Sai a ce al'adarta kwana nawa take. Idan al'adarta tana yin kwana, mafi yawa mata ba su wuce 7. To idan 7 take yi, to da ta yi 7 sai bai ɗauke ba, sai ta abin da ake cewa istizhar. Istizhar shi abin da mafi yawan malamai sun tafi da shi, banda Sayyid Ali Shahid Ali Khamenei Banda sai Imam Khomeini, amma duk sauran maraji'ai sun tafi da ana yin istizhari. Me istizhari? Istizhari shine ƙarin kwana 3 daga abin da ta saba yi. Idan ta saba yin kwana 7, sai ta ga ya ƙi ɗaukewa, to sai ta kai shi 8, 9, 10. Idan ya ɗauke shi kenan yanzu, inda ya je 10 ya tsaya, to lafiya lau yanzu. Idan kuma da ya je 10 sai ya wuce 11, to yanzu sai ta yi wanka ranar 10, ba sai an kai 11 ba. Ran 10 sai ta yi wanka, sai ta ibada. In ta gan shi ya zo 11, to shi kenan sai kuma ta rama sallan kwana 3. Wa'ancan da ta yi ƙari saboda abin da ta saba yi kwana abin da ta saba yi 7. Sannan idan kuma in ya kasance duk da tambayar tana da kyau a buɗa. In kuma abin nan ce nasiya ce ko muɗɗariba ko mubtadi'a, to su kuma yanzu idan ta je kwana 10 daidai sai ta 11 ko, to za ta yi wanka 10, yanzu kawai 11 za ta yi sallah, ba za ta rama wasu kwanuka. Saboda nasiya ba ta da adadin kwanuka, muɗɗariba ba ta da adadin kwanuka, mubtadi'a ba ta da adadin kwanuka. Don haka yanzu kawai in ta je 10 sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada ta, ba ta rama ibada, amma waccan mai adadiya sai ta koma adadinta.
Na'am. Masha Allah, akramakallah. To sai mai tambaya ta gaba daga Sadiya Ibrahim take cewa mace ce ta haihu kuma jini ya wuce kwana 10 har zuwa 60. Ya za a yi da wannan?
Na'am. Eh, shi da yake wannan su da ke a sunna suna tafiya cewa jinin al'ada ne kwana 60 ne. Mu kuma a Shi'a muka ce a kwana 10 ne shi ma. Shi ma kwana 10 ne. Shi ne sun sha bamban da jinin al'ada. Jinin al'ada yana da ƙaranci, kada ya kasa kwana 3. Jinin abin nan biki, nifasi, shi kuma na haihuwa kenan ko? Shi kuma bai da ƙaranci, yana zuwa minti 1 ma ya ɗauke shi ne. Amma nan ma ana samun ƴan mishkiloli da yawa, muna samun matsala dangane da mu ma mata sukan tambaya. Jinin da ya fara zuwa kafin haihuwa na haihuwa ne ko bayan haihuwa? To abin da ke shari'a, wanda ya zo tare da ɗa, wato tare da haihuwa jini ya zo, ko kuma bayan an haihu sai jini ya zo, to shi ne jinin haihuwa. Mace tana iya yin al'ada, tana iya yin naƙuda, wadda ake cewa dogon naƙuda. Ta kamar kwana 1, 2, 3 ma bata haihu amma kuma jini na zuwa. To wannan za ta rama sallolin su. In tana da hali don a ce ko rashin tausayi, lokacin ta ga tana tsugunne bata haihu ba, amma za ta iya tashi ta ɗan wanke jikinta ta yi alwala, to ta tashi ta wanke ta yi alwala ta yi sallah, istihada ce wannan. Har sai ta haihu. In ta haihu jinin haihuwa ne. In ya zo tare da ɗa jinin haihuwa ne. In ya zo bayan ɗa jinin haihuwa ne. In ta haihu ba jini ya kwana 9, 10 ya zo jinin haihuwa ne. Amma in ya wuce kwana 10 bayan ta haihu ba jinin haihuwa ba ne, wannan da ya zo bayan kwana 10 ya zama istihada. To yanzu sai mata kwana 60. To shi yanzu tun da ya kwana 60, to yanzu abin da ke nata lokacin ta haihu za ta tafi kwana 10 na farko. Suna bayan suna da kwana 3 kenan ko? In ta kwana 10, wannan jinin jinin haihuwa ne, jinin nifasi. Sai kuma 10 na biyu bai ɗauke ba ai ko? Shi kuma ya zama istihada, tsarki kenan. Sai 10 na uku shi kuma ya zama al'ada. 10 na huɗu ya zama istihada, tsarki kenan. Sai 10 na biyar al'ada. Sai 10 na shida wanda ce kwana 60 istihada, tsarki kenan. Inda za ta shekara ma haka, haka za ta yi ta tafiya. Insha Allah.
To masha
Sai dai kuma in tana cikin kuma wancan mai adadiyya, to shi ma sai ta ɗauki adadin kwanukanta tana irin wancan magana da muka yi insha Allah.
To insha Allah. Akramakallah. Sai mai tambaya na gaba take cewa salam, fatan kun tashi lafiya. Tace satin da ya gabata kun yi magana kan idda ta wafati. To idan bayan ya sake ta, ma'ana shi mijin ya saki matan kenan, kuma sai ya zama ya mutu, akwai gado a tsakaninsu?
Eh. Zai iya gadon ta, za ta iya gadon shi. Ita ma muna cewa kuma sai ta mutu. Ko kuma shi ya mutu, ai duk kowa ya sake ta sai ta mutu. Akwai gado? Eh, akwai gado. Ma damar ta mutu kafin ta gama idda. An sake ta, dama iddar ta wata 3 za ta yi in ba ta yin al'ada. In tana al'ada jini 3 za ta yi. To sai sake ta, sai kafin ta yi jini 3 ko kafin a yi wata 3 sai ya rasu. To tana da gadon shi lafiya lau, tana cikin magada. Za a raba gado da ita, cikakken gado tare da matayen shi da suke tare in yana da wasu mata. In shi ɗaya ne za a ba ta gado kason macen aure wadda take tare da shi a zaman aure. Za ta yi gado in ita ta rasu, ita ma na da gado.
Insha Allah. Sai tambaya na gaba ke cewa salam.
Shin ɗan kasuwa dole ne ya ba da kumusi ko da abin da yake samu baya isar shi? Wannan daga Tijjani Allah ya raya mana marayu Potiskum.
To shi humusi ana ba da shi da sharuɗa ne. Ana ba da humusi a lokacin da ka lissafa ma'unatu sana. Buƙatunka na shekara ka lissafa su. Misali ina kasuwanci, kuma shi humusi bai da adadin kuɗi, bai da nisabi. Misali daga naira dubu kaza ko miliyan kaza za a fitar da humusi, bai da wani. To yanzu abin da ke naci kawai, idan ƙarshen shekara ya zo zai lissafa wannan shekarar ta 2027. To buƙatar shi zai lissafa duka duk wata buƙata. Ina da kuɗi naira miliyan 10, sai in lissafa cikin miliyan 10 na ci ribar miliyan 3. To ribar miliyan 3, wannan miliyan 3 sai in duba in ga buƙatuna na shekara mai kama 2027. Shin abin da shafi tun daga express, tun daga abinci, sabulun wanki na wanka, har ma da pocket money ɗin wata ajiya. Misali in ka yi baƙi, har da abin da shafi kuɗin wuta, kuɗin ruwa, kuɗin kati, kuɗin data, duk wata buƙatar ka shi aka ce ma'una. In ya lissafa kaf sai ga zai kashe miliyan 2. To kaga dama ribar miliyan 3 ya samu ko? Yanzu miliyan 1 ke da humus. Sai ya kasa su biyar, shine humusi ɗaya bisa biyar. Kaga 200,000 kenan, sai ba 200,000, sai ɗauko 800,000 ɗin shi da wannan miliyan 2 ɗin da sauran miliyan shi 10 ya haɗa ci gaba da kasuwancin shi. Amma sai auna kawai sai ga cewa wai ai shi yanzu bai ma isa shekara, to ai ba ma kuɗin su shi ma yana buƙata a mashi kuɗi.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Sai insha Allah, Allah ya saka da alheri. Sai mai tambaya na gaba ya ce daga Rukayya Ukasha Zaria. Ya ce salam, fatan kuna lafiya ya mu na Saida Alkamma'i da kuma Imam Hussein alaihi salam.
Alhamdulillah.
Tambaya ta, waɗanne irin dukiya ne ake fitar ma da zakka?
Okay. Dukiyar da ake fitar ma zakka kashi tara ne. Guda tara ne, daga wannan taran babu zakka a kanta. Mu a Shi'a mun bambanta da sunna. Na'am, mazhabin Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbali sun tafi akan abin da Shi'a ta tafi akan shi, cewa zakka ba a fitar zakka akan kuɗi. Yau inda ina ko multimillionaire ne, ko multibillionaire ma, ina da biliyan kaza, ba kuɗi na ba su ƙirguwa.
Na tsaba kuɗi.
Yawwa. In dai kuɗi ne naira ko dala ko sefa, ba zakka kansu ko nawa na mallaka. In zan mallaki kuɗi tun daga ƙasa zuwa sama ta bakwai, ba zakka kansu, babu zakka. Amma ana ma zakka abubuwa guda tara. Wannan abubuwan tara guda uku, afwan, abubuwan guda tara akwai abin nan zakatul abin nan haba na ƙadai. Wato zai duba cikin abin da mallaka tara, kaga akwai dabbobi. Dabbobi su ne uku da na fara faɗi. Ma'ana saniya, raƙumi, ko kuma wato saniya da raƙumi, sai na ukun tinkiya ko akuya, ko tinkiya da akuya. Suna da nisabi. Idan ina tinkiya 20, akuya 20, akwai nisabi, sun kai 40 kenan. Za a nisabi. Kar ka ce tinkiya 20 ce, akuya 20, sai na mallaki tinkiya 40, akuya 40, a'a. Su matsayin tinkiya da akuya matsayin ɗaya ne. Kaga nan muna da dukiya kala uku kenan ko? To an yi masa zakka. Sai ka dawo wajen hubub, tsirrai kenan. An nemi abu guda huɗu cikin su ma. Ƙwara huɗu. Wannan ƙwara huɗun su ne abin da ya shafi sha'ir, alkama, zabib, dabino. Idan ina da wannan guda huɗu, to su ma an yi musu zakka in nisabin su ya kai. Kaga mun samu bakwai kenan ko? Sai cikon biyu, zinari da azurfa. Idan ina da zinari da azurfa, su ma suna da zakka, za su kai nisabi a bar zakka. To in ba wannan ba, duk wata dukiya da ka mallaka ba ta da zakka. Ko da kana sai da misali tumaturi ko dankalin turawa ko doya, kuma ta kai biliyan 100. Ka ga su a suna duka riƙe ɗan miliyoyi ne ɗari ɗaya da wani abu ake da zakka misali. To ko ya kai biliyan 100 ba zakka, amma akwai humus. Sai a duba can buƙatunka da ribar ka da ka samu da waye, kamar dai da muka yi magana a baya insha Allah.
To insha Allah, akramakallah. Allah ya saka da alheri.
Ilahi amin.
To sai mai tambaya na gaba ya ce salam. Malam, wai idan mutum yana bin sallah sai iske liman ya ɗago daga ruku'u, ya zai yi a nan? Shin zai bi kamar yadda muka saba ne ko ya abin yake? Ban san ya suka saba ba.
To da yake in kamar da aka saba ne su Ahlus sunna wal jama'a, a lokacin da ka bi ka zo bin liman sallah, kana zuwa sai ka iske liman ya yi ruku'u, sai ka ɗaga hannu kai kabbara ka bi shi ruku'u.
Ka bi shi lafiya lau, mu ma a Shi'a haka yake. Amma a bambancin mu da Ahlus Sunna da Shi'a, a lokacin da ka je ka iske liman ya ruku'u, kana yin kabbar harama, kafin ka ruku'u liman ya ɗago. To yanzu za ka yi tsaye, kana da zaɓi. Zaɓin ka guda biyu ne: ko ka yi tsaye ka jira shi ya sujada ya zauna, ya ƙara sujada ya zauna, in ka so ka zauna ka iske shi. Ko da sallama za a yi ko tasowa za ku tashi tare. Ko kuma a'a, ya yi sujada ya zauna, ya koma sujada ya zauna, ka ƙyale shi har sai ya tashahhud ya miƙe tsaye ku ci gaba. Zaɓin ka guda biyu ne. Amma a lokacin da ka bi liman ya ɗago daga ruku'u, mutanen mu da yawa suna yi, za ka ga har ƴan uwa abun nan za ka ga suna bin sallah, amma gaskiya sallar su ta ɓaci. Sai su bi liman sallah, suna zuwa ya ɗago ruku'u sai su kabbar harama, sai ya sujada su bi shi, ya ɗago su bi shi, ya koma su bi shi, ya ɗago su bi shi, to sallar su ɓata sallah.
Ya ɗago Na'am.
Dan sun yi ƙarin rukuni. Ƙarin sujada guda biyu rukuni ne. Ƙarin rukuni da gangan ko kuskure yana ɓata sallah. Mu kuma mutanen mu haka suke bin sallah.
Ƙwarai kuwa. Masha Allah, akramakallah. To sai nan tambaya na gaba daga Siddiƙa Baba mai martaba Daura.
Na'am.
Ke cewa malam, nawa ne gadon mace idan miji ya mutu ya bar ta ba ɗa kuma babu iyayensa?
Na'am. Miji ya mutu ya bar ta ba ta da ɗa.
Ya mutu Babu ɗa kuma iyayensa ba sa nan.
Ko iyayen sun rasu. Abin da ke gadon ta, in yana da ɗa tana 1/8, shi ne ake cewa sumuni. Da Hausa muke cewa tumuni ta kaba. Tumuni 1/8. To yanzu bai da ɗa, ko da bai da ɗa da ita, bai da ɗa da wata, amma in yana ɗa da wata ba ita ba, tana nan dai matsayin takwas ɗinta. Amma in ya zama bai da ɗa da kowa, to tana 1/4. Za a raba dukiyar shi, in miliyan 1 ya bari, to sai a raba ta huɗu, tana da kwata miliyan nata ne. Idan kuma yana ɗa ba da ita ba da wani ko da ita, 1/8, sai a raba dukiyar miliyan 1 a raba ta takwas, sai a bata kashi ɗaya. Na'am.
Masha Allah. To duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tambayoyi na wannan sati.
Alhamdulillah. Na'am.
Insha Allah masu kallon mu sai ku kasance tare da mu a sati na gaba domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Insha Allah malam, sai ku yi bankwana da masu kallo.
To alhamdulillah subhanahu wa ta'ala, muna godiya ƙwarai da kulawa da tambayoyi da ake yi, kuma muna godiya ƙwarai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi baki ɗayan mu, Allah ya tara mu a cikin ladan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.